Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam, cikin misalin da muke bugawa, Allah ya jarrabe shi da bala'uka da musibobi daban-daban tsawon shekara 18, yana cikin rashin lafiya da yunwa da talauci da dukkanin abin da yake kassar ɗan adam. Allah ya jarrabi wannan bawan Allah har aka waye gari rafadahu al-qarib wal ba'id, makusancinsa da wanda ma an nesa gare shi yayi kaɗi da shi, yayi jifa da shi, yayi watsi da shi, ya ɗebe tsammani ma game da shi. Amma a ƙarshe ya zo ya roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce: "Rabbi, ya Ubangiji, wadhkur abdana Ayyub." Allah ya ce ka tuna labarin bawan mu annabi Ayyub, idh nada rabbahu, yayin da ya kirayi ubangijinsa kira irin na ƙasƙantar da kai da yadda da Allah, yana cewa: "Anni massaniya shaytanu bi nusbin wa adha." Lalle fa shaytan ya shafa min cuta, ina cikin rashin lafiya, ina cikin abubuwa daban-daban. Ya Allah, kai min sauƙi, Allah ka magance min wannan halin da nake ciki. A ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya ba shi lafiya, ya ainihin warkar da shi, ya tayar da shi a cikin iyalinsa. A wani kuma yake cewa: "Idh nada rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin." Ka tuna yayin da annabin Allah annabi Ayyuba yake cewa: "Ya Ubangiji, cuta ta shahe ni, wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah, kafi kowa tausayi. Ya Allah, ka tausayi ni, ka bani lafiya, ya Allah." Allah ya ce ya yi wannan addu'a, muka ji shi, muka karɓi addu'arsa, muka ainihin kuranye mai duk abin da ke gare shi da cuta. Allah ya gafarta mana.